Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. Kuma cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kasuwar hannayen jarin ƙasashen yankin Asiya na ci gaba da faɗuwa sakamakon matakin Trump na kakaba harajin shigar da kayayyaki Amurka. Burtaniya ta sanar da ɗaukar wasu sabbin matakai don tunkarar tasirin harajin na Amurka. A Najeriya, 'yan bindiga sun kai hari inda suka saci mutum sama da 50 a jihar Katsina.
Sun shiga mai kuwa misalin ƙarfe 9:30, sun kashe mana mutum huɗu nan take, sannan sun kwashi maza da mata da 'yan mata da matan aure da ƙananan yara mutum 53. Muna cikin tashin hankali.
To a jihar Kebbi ma a Najeriya wasu 'yan bindiga sun kai hari inda suka kashe mutane da dama.
Ko dai waɗannan mayaƙan na Lakurawa ne ko kuma barayin daji suka zo suka harbe wajen mutum 13. Akwai gawawwakin mutane 10 da aka kai babban asibitin garin Augi.
To a jamhuriyar Nijar za mu ji yadda sojojin ƙasar suka ce sun kashe wasu mahara da kuma kama wasansu, amma da farko zan fara da labaran duniya. Kasuwannin hannayen jari na yankin Asiya sun ƙara fuskantar koma baya a ranar Litinin sakamakon tasirin harajin kayayyaki na gwamnatin Donald Trump. Kasuwar hannayen jarin Hong Kong ta yi ƙasa da kusan kashi 10 cikin 100. Haka ma kasuwar hannun jarin Japan ta faɗi da kashi 6.5. A China hannayen jarin sun faɗi da sama da kashi 5. 'Yan kasuwar hannun jari dai na fargabar harajin na iya haifar da kuma bayan tattalin arziki a duniya.
But sometimes you have to take medicine to fix something.
Mr. Trump kenan ke cewa wani lokaci sai ka sha magani sannan kake iya magance wani abu, da yake magana kan abin da matakinsa ya haifar a kasuwar hannayen jarin na duniya. Firaministan Japan ya ce gwamnatinsa za ta tallafa wa kamfanonin da sabon harajin Amurka ya shafa tare da ɗaukar matakai na daƙile rasa ayyukan yi. Japan dai na daga cikin manyan masu shigar da kayayyaki zuwa Amurka, kuma Firaministan ya ce yana ci gaba da neman sassauci daga Washington. Ministan kuɗi na Koriya ta Kudu kuma ya ce yana shirin ɗaukar matakai na tallafi ga ɓangarorin tattalin arzikin da suka fi fuskantar hatsari daga harajin na Amurka. Gwamnatin Burtaniya ta sanar da wasu matakai na tallafi ga kamfanonin ƙera motoci na ƙasar yayin da masana'antar ke fuskantar sabbin harajin shigar da kayayyakin na Amurka.
But the government says to help protect jobs, it is confirming that.
Wakilin BBC ya ce gwamnati ta ce domin kare ayyukan yi ta tabbatar da cewa sayar da sabbin motocin man fetur da diesel zai kawo ƙarshe a shekarar 2030. Kuma za a sassauta ƙa'idar da aka shata ta sayar da motoci masu amfani da lantarki. Gwamnatin ta Burtaniya dai ta ce yanzu a wannan zamanin na rashin tabbas dole gwamnati ta ƙara himma wajen bin hanyoyin samar da ci gaba. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Sakataren harkokin lafiya na Amurka Robert Kennedy ya ce hanya mafi inganci ta daƙile ƙyanda ita ce ta yin rigakafin MMR. Ya bayyana haka ne yayin ziyarar da ya kai inda aka samu yaro
Kebi kawai an gama wallahi.
Barkewar cutar a Texas.
There have been almost 500 confirmed cases in Texas alone.
Wakilin BBC ya ce a Texas kaɗai mutum 500 ne suka kamu kuma mutum uku suka mutu. An dai ƙoƙarin kawar da ƙinda a Amurka a shekarar 2000, amma kuma rashin yin rigakafi ya sa cutar ta bazu a jihohin ƙasar sama da 20, kuma ta fi yin ƙamari ne a Texas. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa rage kuɗaɗen tallafi na iya kawo cikas ga cigaban da aka samu mace-macen mata a wajen haihuwa. Wani rahoto da Hukumar Lafiya ta Duniya fitar ya ce mace-macen masu juna biyu da wurin haihuwa ya ragu da kashi 40 cikin 100. Sai dai masana sun ce ci gaban ya ragu kuma ana fargabar adadin zai sake karuwa saboda dakatar da tallafin Amurka ke bayarwa. A shekarar 2023 mata masu juna biyu 260,000 aka bayar da rahoton sun mutu. To kwatankwacin a ci mace mutu bayan minti 2. Kuma ƙasashen Afirka ne matsalar ta ƙari, wato kamar ƙasashen Chad da Najeriya, Somalia. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tun madalla, sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji tun labaran duniyar, kasuwar hannun jari a nan yankin Asiya na ci gaba da fara yadda ake tsoron karuwar hamayyar kasuwanci a duniya.
Su ne na farko da suka mayar da martani ga sanarwar ƙaƙaba haraji da shugaba Trump na Amurka ya sanar, wato a ranar Alhamis, inda gwamnatocin nahiyar suka sanar da ɗaukar matakan ramuwa kan Amurkar. Ga fassarar rahoton Mariko Uwa.
Kwana uku kenan a jere kasuwar hannayen jari a Asiya da Australia na fuskantar koma baya, inda ƙididdiga a Japan cewa hannayen jari sun faɗuwa mai muni a cikin shekara da rabi. Masu zuba jari a China da aka rufe kasuwar hadar hannayen jari a ranar Juma'a saboda hutu na kokawa da abin da 'yan kasuwar suka bayyana da Litinin mai muni. Bangaren da ya fi asara da safiyar nan shine fannin hada-hadar bankunan Birtaniya, kuma an samu irin wannan koma baya a Hong Kong da sauran sassan duniya, inda farashi ya rinka faɗuwa da akalla kashi 15 zuwa kashi 18 bisa ɗari. Manyan bankunan China uku ma sun samu faduwar hannayen jari da fiye kashi 12 bisa ɗari. Kamfanonin kera mota na Japan irin su Honda da Nissan sun samu faduwar hannayen jari da kashi 8 da kuma kashi 10 bisa ɗari. Kamfanonin biyu suna da kasuwa sosai a Amurka, inda yanzu haka shugaba Trump ya kakaba haraji a biyar. Masu zuba jari dai sun damewa sabon harajin na shugaban Amurka zai jefa duniya cikin taɓarɓarewar tattalin arziki.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To idan muka je Najeriya, wasu mazauna yankin Funtuwa a jihar Katsina ne suka ce 'yan bindiga sun shiga wasu ƙauyuka inda suka kwashi mutane sama da 50 da suka hada da mata da yara ƙanana. Maharan sun kuma kashe aƙalla mutum shida, inda suka kuma sake kai wani hari a yankin ƙaramar hukumar Ɗandume. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari na bakin ciki ya faru ne ga al'ummar waɗannan yankuna a daren Asabar zuwa safiyar Lahadi har zuwa Lahadi da rana tsaka. Malam Ya'u Cibauna da ke garin Layin Gara na ƙaramar hukumar Funtuwa ya mini ƙarin bayani.
Layin Gara kusa da Funtuwa, inda waɗannan 'yan ta'adda suka zo misalin ƙarfe 10:30 na dare suka yi ta'addanci, suka kwashe mana mutum 11, mata biyar, maza shida. Suka je wani gari da ake ce ma Mai Kwama, Dan Dima Local Government ne. Sun shiga Mai Kwama misalin ƙarfe 9:30, sun kashe mana mutum huɗu nan take, sannan sun kwashi maza da mata da 'yan mata da matan aure da ƙananan yara mutum 53. Sun kashe mutum biyu daga cikin 53 da suka tafi da su can. Sun kashe wani dattijo ɗan shekara 77, sun kashe wani yaro matashi ɗan shekara 25 a garin Mai Kwama.
Zuwa yanzu kamar kun tuntuɓe su ko kuma su sun tuntuɓe ku?
A ba abin da aka magana da su. Wannan labari ya zo mana cewar wa'annan mutane mutum biyu an gansu a daji, wanda ko sun kansa iya aka harbe suka bar su nan. Sai aka tabbatar da cewa an kashe su. An yi ittifaki abin da suka tafi wanda ke hannun su yanzu mutum 51.
Kun sanar da hukumomi?
To ai hukumomi sun ji abin da ake ciki, domin ana cikin tashin hankali a yankin nan namu gaba ɗaya. Tsakanin layin garin nan da Funtuwa cikin minti 2 zaka shiga Funtuwa. Hukuma muke kira, muna kiran gwamnati, muna kiran gwamna Malam Dikko Umar Radda, yana iya ƙoƙarin shi. Saboda muna cikin tashin halin nan. Maganin da nake maka, idan ka bi hanyar nan ta Mai Kwama, hanyoyin ne mana Funtuwa, idan ka har garin ɗan adam, ƙananan yara da matan aure suna fito ana da su a ƙasa. Wannan sai kai kuka. Muna cikin tashin hankali. Yanzu akwai garuruka guda biyu, ina tabbatar maka ba shiga garin.
Mustapha Abdullahi shine mai garin na Layin Gara, ya sanar da ni cikin yanayin da jama'a suka tsunduma bayan kai wannan hari.
Wallahi 'yan ta'adda ne cikin dare suka zo kawai suna iwace iwace suka ibi mutanenmu, don ma Allah ya sa ma wasu sun kuɓuta, da sun mana da mutum ya kai 30 mu ma haka kamar yadda suka mai koma din.
Yanzu wane yanayi ake ciki?
Ana yanayi na rashin jin daɗi, mutane dama ba abinci, ba kaza ba kaza, ga ba tsaro, gwamnati tana ji tana gani wani abun ba a yi mana. Sojoji ma yanda ake turowa mu ba mu samu gatan da a turo mana su ba. 'Yan sandan da suka zo idan suka wuce suka wani yi gardawa. Muna kira ga gwamnati ta taimaka wa mutane. Akwai doma ta gidan Isan Gona, misalin 12:40 da wani abu ake gaya mana suna cikin garin. Har sun kashe mana wani dan uwa ma a cikin garin. Yanayi dai ba daɗi, inda zaka bi hanyar kai in dai mutum yana da sauran imani ko yake sai yayi kuka. Saboda yanayin tashin hankalin da zai gani, ƙaramin yaro dan shekara 3 kaga an jawo shi ana tafiya da shi a hannu, ai dole kai kuka. Ga kaya akan mace, ga kaya a hannunta, ga yara a hannunta, ai dole kai kuka, ba abun hawa. Haka ake ta fama, sai dai muna fata Allah ya yi mana. Shugabanni sai su kula su gani, Allah ne ya ba su kiwon mu, in sun kula da mu su suka sani, in ba su kula da mu ba akwai ranar da za a yi yau mutubular sara'ir.
Daga ɓangaren kakakin hukumar 'yan sanda na takatsin da na tuntuɓa ya sanar da ni cewa zuwa yanzu suna bincike kan wannan lamari. Lamarin tsaro a jihar ta Katsina ya zama wani karfen kafa mai kangi da kowane ɓangare ke kuka da shi, duk da ƙoƙarin da hukumomin jihar suke yi wajen ganin sun saka waigi kan wannan lamari. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To can ma a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, rahotanni ne ke cewa kimanin mutum 20 ne suka rasa rayukansu a wasu hare-hare da wasu 'yan bindiga suka kai a wasu garuruwa biyu a jiya Lahadi. Lamarin ya faru ne a yankin ƙaramar hukumar Augi, ɗaya daga cikin yankunan da ake cewa mayaƙan Lakurawa na da wato Lakurawa na da sansani. Ko da yake kawo yanzu ba a tabbatar da ko su wane ne maharan ba. Ga dai ƙarin bayanin da Jamil Gulma, wani ɗan jarida a yankin da ya bibiye lamarin, ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Abin da yake faruwa, waɗansu mutane ne dai ɗauke da makamai da ake saran ko dai waɗannan mayaƙan na Lakurawa ne ko kuma ɓarayin daji. Suka shigo ƙauyen Garu da yake a ƙaramar hukumar mulki ta Augi, suka tattara shanun mutanen gari da kuma na Fulani, kamar yadda bayanai na tattara. Sai suka bi ta ƙauyen Morai, sai suka je can suka kashe mutum shidda suka wuce. So bayan sun wuce, sai yan sa kai suka yi gangami suka bi su. To da suka bi su sun hanyar Bagiza, ashe sun yi musu kwanton ɓauna. To nan ne kuma suka zo suka kashe wajen mutum, suka harbe wajen mutum 13, kamar yadda bayanan da na tattara daga baya-bayan nan suka zo. Akwai gawawwakin mutane 10 da aka kai asibitin babban asibitin garin Augi.
Duka wannan abun ya faru ne a cikin yankin ƙaramar hukumar Augi kenan?
Eh, duka a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Augi ne.
Ya yawan faruwar irin waɗannan abubuwan yake a nan yankin na Augi?
To maganar gaskiya, abin yakan faru ne jefi-jefi, bayan kwana ɗaya, biyu, uku zaka ji an kai hari, amma harin a su 'yan Lakurawa ɗin ba sa kashe mutane, sai duk lokacin mutane suka yi yunƙurin karɓar dukiyoyinsu ko kuma yunƙurin hana waɗannan ɓarayin tafiyar dukiyoyinsu, lokacin nan ne za ka an yi harbe-harbe mai kan uwa da wabi, ko kuma idan suka bi su za su yi musu kwanton ɓauna.
Me hukumomi ke cewa ko kuma wane mataki suka ɗauka dangane da wannan al'amari?
An ga jiragen sama guda biyu suna kai komo, sai dai bayanin da na samu wajen shi ɗaya daga cikin wanda abin ya faru a ƙauyensu ya ce to jiragen shawagi kawai suke yi, ba wani harbe-harbe, ba wani abu da suka yi, ila dai sun bi kawai suna zagaya sun wuce.
Me su waɗanda faru irin kan suka gaya dangane da waɗannan maharan?
Gaskiya sun ci mutane suke ɗauke da manyan makamai kuma a suke su da babura ba, ko da sun zo da babura sai su waje, kuma yake kwantar ɓauna musu cikin jeji, so kaga ba iya gane cewa sun zo akan babura ko a wani abin hawa ba. Sai dai kuma yanzu haka dai ana nan dai ana zaman ɗarɗar a yankunan saboda tunanin kila ko wani abu zai iya kuma faruwa.
Jamil Gulma kenan, wani ɗan jarida a jihar Kebbi. To hanzu dai a Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin wato ƙasar ACF ta buƙaci ɗaukar mataki kan rikicin Plateau da ya yi sanadin mutuwar mutane da dama.
A ce har yanzu muna nan muna ta kashe juna. Abin da ya faru a Jos ɗin nan a Plateau State a nan Bokos abu ne wanda bai wa kowa daɗi ba. Ko da yaƙi ake yi aka ce an kashe mutum 52. Ai an yi ɓanna, balle kuma rigima kawai ta cikin gida. Saka abu ne wanda abu ne na takaici, kuma wannan abin ba a magance shi da wuri ba. Wato abu ne wanda zai riƙa ruruta a wannan su za su rama, wannan su za su rama da sauransu. Saka yanzu ne kamata gwamnati ta shigo a ɗauki matakai a tabbatar cewa an yi matuƙar na hanci. Ta tabbatar cewa matakan da aka ɗauka matakai ne na gaskiya na zaman lafiya. Ba wai kawai a raba faɗa ba. Me ya kawo wayannan abubuwan? Me ya kawo wannan ƙiyayya da mutum zai ɗauki wannan ya kashe ɗan uwansa?
To sai a biyo mu a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu kuma agogo na cewa ne ƙarfe 7 saura 16 a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To gaba a shirin za mu ji yadda ake fama da cutar sankarau a wato jihohin Najeriya. Tumadalla, a jamhuriyar Nijar hukumomin sojin ƙasar ne suka ce sun yi nasarar kashe wasu mahara tare da kama wasu a wani samame da dakarun ƙasar suka ƙaddamar a yankin Dosso. A cikin wata sanarwa, rundunar ta kuma ce ta kama wani shugaban ƙungiyar 'yan tawayen FLA Na Mali a kan iyakar wato Nijar ɗin da Najeriya. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A dan 2 ga watan Afrilu wasu 'yan bindiga sun yi kutse a ƙauyen garin Gangu a cewar sanarwar rundunar sojin ƙasar ta Nijar, lamarin da ya kai sojojin nasarar kashe wasu maharan guda biyu tare da kama wasu huɗu a wani samami da suka kai washegarin harin. A cewar sanarwar, harin ya afku ne a yankin Jinjina jihar Dosso da ya sanadiyar mutuwar wani farar hula wanda aka harbe shi a lokacin yana nesa da ƙauyen. Ta hakan ne kuma rundunar sojin Nijar ta bayyana cewa a ranar 3 ga watan Afrilu da misalin ƙarfe 6:30 na yamma ta kama wani mutum da ake zargi a cikin wata mota da ke kan hanyar Toro da Yamai. Bisa ga binciken farko an gano cewa mutumin wani jigo ne a ƙungiyar 'yan bindiga ta JNIM. Binciken da aka yi wa motar kuma ya kai ga ƙwace bindiga ɗaya, wayoyin salula da dama da kuma kuɗin da suka kai sefa miliyan 5 da jaka 32 da dala 180. Wannan adadin, a cewar rundunar, za a yi amfani da shi ne don sayen kayan aiki don amfanin ƙungiyar ta 'yan bindiga. Sai a daren uku wayewar 4 ga watan Afrilu, rundunar sojan Nijar ta bayyana nasarar kama Inkinan Attahir, babban jigo a ƙungiyar tawayen ƙasar Mali ta FLA wanda aka kama a kan iyakar Nijar da Najeriya. Ikinan Ag Attahir, babban jami'in zartarwa na ƙungiyar 'yantar da yankin Azawad FLA ne kuma tsohon hafsan sojan Mali, ya shiga hannun jami'an tsaro na Nijar akan iyakar Nijar da Najeriya. Mutumin da ake nema ruwa a jallo tsawon shekaru da dama ya bi ta wannan hanyar ne domin isa wajen abokan hulɗarsa a Najeriya. Ag Attahir ya taka muhimmiyar rawa wajen bayarwa, horarwa da samun kayan aiki na mayaƙan FLA don amfani da jiragen kundun bala. Ta hanyar haɗin gwiwarsa da Akili Shika, ya ba da damar aika wasu mayaka na FLA zuwa Ukraine don samun horo na musamman yayin da yake shirya zuwan wasu masu horarwar 'yan ƙasar Ukraine zuwa Mali. Ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar tawaye ta MNLA kuma mashawarcin shugaba Bilal Ag Sharif, ana zarginsa da bayar da umarnin kai munanan hare-hare da suka haɗa na jirgin ruwan Timbuktu wanda ya janyo asarar rayukan gwamman mata da ƙananan yara da kuma hare-haren zubar da jini a barikin sojoji. Kama shi zai kawo wani babban sauyi a yaƙin da ake yi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da kuma 'yan ƙasashen waje waɗanda ke amfani da tashin hankalin al'umma a yankin Sahel don cimma manufar siyasa.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, wani batu da ke jan hankali a ƙasar shine yadda gwamnatin jihar Bayelsa ta soke wani gangamin siyasa na nuna goyon baya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin jagorancin ministan Abuja Nyesom Wike. Sai dai duk da matakin da gwamnatin jihar Bayelsa ta ɗauka, magoya bayan Wike sun shirya ci gaba da taron, lamarin da ya sa jam'iyyar PDP ta shirya wani taro makamancin na suken, wani abin da ake fargabar zai jefa jihar cikin rikici. Ga rahoton wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman.
Gwamnatin jihar Bayelsa ta ce dole ne ta yi wa kanta rigakafi tun kafin a yi mata sakiyar da babu ruwa. Saboda haka ne ta soke gangamin siyasar, inda kuma ta zargi ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da yunkurin tayar da zaune tsaye a jihar Bayelsa. Wike da magoya bayansa sun kitsa taron godiya da gwada kwanjin karɓarsu, saboda haka suke cewa babu abin da zai hana su gudanar da taron a ranar 12 ga watan Afrilu nan. Ana wata ga wata domin nuna kin amincewa da gangamin da magoya bayan shugaba Tinubu suka shirya. Ya zaburar da wasu fitattun mutane a cikin jam'iyyar PDP da su ma suka shirya gudanar da wani taron tunkara ɗaya ɓarayin a daidai wannan wuri. Wasu shugabanni irin su Sanata Douye Diri suna ba da shawarar da akai zuciya nesa maimakon ɗaukar tsauraran matakai da za su iya haifar da ƙaƙaba doka ta ɓaci a jihar Bayelsa. Alhaji Yahaya Wunti mai sa ido ne kan harkokin siyasa a yankin Niger Delta.
Ba wani abu ba ne, taro ne na nuna isa. Su kuma gwamnati a jihar Bayelsa ta fahimci haka. Dalili kenan da yasa suka yi ƙoƙarin ba a yi wannan taro ba.
Farfesa Kamilu Sani Fagge masani ne kan harkokin siyasa a Najeriya. Ya bayyana irin sabon salo da siyasar kudu maso kudancin Najeriya ta ɗauka.
To shi dai wannan gangami ko yunƙurin yin gangami da Wike da kuma sauran magoya bayan shugaban ƙasa Tinubu suke so su yi a jihar Bayelsa ko kuma a ce kudu maso kudancin Najeriya, ba abin da zai haifar sai dai ya ƙara taɓarɓara lamarin. Ita dai jihar Rivers yanzu ta ɗau zafi saboda rigingimun da suke faruwa tsakanin shi Wike da Fubara ɗin, wanda har ya kai ga dokar ɓaci a wannan jiha. To kuma idan aka je maƙotanta aka yi irin wannan, ba abin da zai haifar sai dai ya ƙara assasa wannan gaba. Kuma kar mu manta, wannan abun ya fara ɗaukan salon gabar ƙabilanci, wato kaman wasu ƙabila dai ake so a ƙwacewa dama da suke da shi. A gaskiya abin da ya fi dacewa, tun da ana wannan halin tashin tashina, to bai kamata ma a ce an je an yi irin wannan taron gangami ba. Yanzu zaɓe ma da ake shirin a ce za a yi na 2027, sauran shekaru 2 nan gaba ma kafin a yi zaɓen. Da haka gangami a yanzu a gaskiya bai dace ba.
Jami'an tsaro sun yi gargaɗi inda suka buƙaci sassan biyu da su ƙauracewa duk wani abu da zai iya kawo cikas a yankin Niger Delta mai fama da rikici. Rikicin jihar Bayelsa da kuma tashashen hankula a jihar Rivers na buƙatar shiga tsakani bisa la'akari da cewa yanki ne mai ƙarfin arzikin man fetur da kusan ƙasar dogara da yankin wajen samun kuɗin shiga ga gwamnatin Najeriya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga rikicin siyasa sai na lafiya a Najeriya, inda hukumar da ke yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasar wato NCDC ta bayyana cewa jihohi 23 ne ke fama da cutar sankarau, inda akalla mutum 315 suka kamu da ciwon a jihohin Kebbi da Sokoto da Katsina, waɗanda kuma su ne sahun gaba a jerin jihohin da ke fama da wannan cuta. Gwamnatocin jihohin dai sun bayyana ɗaukar matakan gaggawa domin daƙile yaɗuwar cutar. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Cutar ta sankarau dai ta yi babbar illa a waɗannan jihohi 23, kuma jihohin Sokoto da Kebbi da Katsina ke sahun gaba, inda bisa alƙaluman da hukumar da ke daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCC ta fitar sun nuna cewa jihar Kebbi na da kimanin mutum 881 da suka kamu da cutar, yayin da 67 suka rasa rayukansu. Kwamishinan lafiya na jihar Kebbi Musa Ismail ya san da manema labarai a birnin Kebbi cewa gwamnatin jihar ta tabbatar da barkewar sankarau, har ma an samu mutane da dama da gwajin farko-farko ya nuna da ita, kana kimanin 26 suka rasa rayukansu. Ya kuma ce gwamnatin jihar ta ware kimanin naira miliyan 30 don sayan magunguna da kuma sauran kayayyaki domin taimakawa a ƙoƙarin daƙile yaduwar cutar. Kazalika a jihar Sokoto kuma rahoton hukumar ta NCDC ya bayyana cewa mutum 303 ne suka kamu da ita, kana 33 suka rasa rayukansu. Na tuntubi kwamishinan lafiyar jihar Sokoto Honorable Faruku Abubakar Wurno, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Akwai correlation tsakanin report ɗin da suka sako da report ɗin da a gare mu, wanda yake ba dogon bambanci. Mun samu marasa lafiya mutum 247 waɗanda a wancan bakwai da ya wuce. Sannan sun da kamata cewa an samu rasuwa mutum 14, wanda yake haka yake ba tare da bambanci ba da wannan rahoto nasu. Wannan matsalar ta tsaya ganin ƙaramar hukuma ta Tambuwal, wanda ta taɓa dukkan manyan gundumomin su guda biyar. Mutum marasa lafiya 16 kawai a gare mu a wannan ƙaramar hukuma, wanda yake muna da guda huɗu a General Hospital Dogon Daji, suna nan suna jinya yanzu. Muna da mutum biyu a General Hospital Sala, muna da guda biyu a Primary Health Center Sala, muna da biyu a Primary Health Center Sanyinna, sannan muna da guda shidda a Primary Health Center ta Jabo. Su suka ba mu mutum 16 da ake kwanci yanzu asibitocinmu suna musan magani.
To ko akwai wasu matakai da gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauka don ganin cewa an daƙile ita wannan cuta ta sankarau?
Lokacin da ya ɗauka ta shigo, mai girma gwamna ya uba da umarni kuma cikin gaugawa, da yake muna da surveillance team mu tsaye, kuma gaskiya mun dakule yaduwarta, kuma mai girma gwamna ya umarta kuma an kai magunguna ko ina. Mun samu alluran rigakafi guda 2,000, kuma alaƙiƙa wannan gundumomin guda biyar kowane mun yi creating abin da muka ce ma outbreak center don kwantar da marasa lafiya, kuma gwargwado an ba su maganuka. Yanzu muka son in gaya maka na nan tsaye na dakule wannan yaɗuwar wannan cutar cikin al'ummar jihar Sokoto.
Daga cikin jihohin da ke biyo musu baya waɗanda ke da wannan cuta ta sankarau sun haɗa da jihar Katsina mai mutum 158, yayin da 16 suka rasa rayukansu, sai Jigawa mai mutum 147, kana shidda suka rasa rayukansu. Sauran su ne Yobe, Bauchi da Gombe da Kano da Borno da kuma Adamawa da sauransu. Galibi an fi samun sankarau a lokacin zafi, inda baya ga kisa illolin da cutar kan haifar da kurmancewa da kuma cututtuka na daban. Alamomin cutar sankarau dai sun hada da ciwon kai mai tsanani da ciwon wuya da gaɓoɓi da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an kai yanayin da za a iya cewa mata ba su fuskantar barazana a lokacin da suke da ciki ko kuma a yayin haihuwa. Sai dai hukumomin lafiya a duniyar sun yi gargaɗin cewa dakatar da tallafin da ake samu wajen yaƙi da matsalar mutuwar mata da ƙananan yara a lokacin ciki da kuma haihuwa zai haifar da kuma baya a nasarar da aka samu a fannin tun daga shekarar 2000. Rahoton wanda aka wallafa domin bikin ranar lafiya ta duniya ya ce ƙasashen yankin Afirka ne suke da aƙalla kashi 70 na matsalar mutuwar mata a lokacin haihuwa a duniya baki ɗaya. Ga fasar rahoton Dokas Wangira.
A shekarar 2023, kowane minti 2 ana samun mace ɗaya da ke mutuwa saboda matsaloli masu alaƙa da juna biyu ko haihuwa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce cutuka da za a iya kaucewa kamuwa da su ko kuma maganinsu baki ɗaya sun kashe mata 700 a shekarar ta 2023. Wannan na nufin cewa an samu raguwar wannan matsala da kashi 40 bisa ɗari, lamarin da aka alakanta da samar da yanayi mai kyau na kiwon lafiyar matan. Amma duk da haka, ɗaukar ciki na ci gaba da zama abin haɗari a ƙasashe da ake fama da rikici. Daga cikin ƙasashe da aka fi samun mutuwar mata a yayin da suke da ciki ko kuma a lokacin haihuwa a duniya, takwas suna a yankin Saharar Afirka ne, kuma sun haɗa da Najeriya da Chadi da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da Sudan ta Kudu da Liberia da Somalia da Benin da kuma
Ready to launch.
Gini Bissau. Mutuwar mata a yayin da suke ɗauke da ciki dai tana faruwa ne saboda kamuwa da wasu cutuka da suka haɗa da zazzaɓin cizon sauro da zubar jini mai yawa da samun tangarɗa a yayin haihuwar da kuma yunƙurin zubar da ciki ta hanyoyi masu haɗari.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Dokas Wangira, yanzu kuma sai labarin wasanni a taƙaice tare da Muhammad Abdu.
A jiya Fulham ta taka Liverpool birki wadda ta yi wasa 26 a jere ba tare da rashin nasara ba a Premier League a kakan nan. Kungiyar Anfield ta yi rashin nasara 3-2 a Craven Cottage a wasan mako na 31. Amma tana nan a matakinta na ɗaya kan teburi da tazarar maki 11 tsakani da Arsenal ta biyu. Rabon da a doke Liverpool a babbar gasar ta mola ta Ingila a bana tun ɗaya mai ban haushi da Nottingham Forest ta yi nasara a Anfield a cikin Satumbar bara. A jiya an raba maki a wasan hamayya na 'yan birnin Manchester sakamakon tashi ɓaci tsakanin Manchester United da Manchester City a Old Trafford. Da wannan sakamakon United tana ta sha ukun teburi za ta mayar da hankali kan Europa League da za ta fafata da Lyon ranar Alhamis a Faransa. Ita kuwa City wadda ke fama da kakanikai a kakan nan tana ta biyar ɗin teburi mai fatan ta buga Champions League a baɗi. Ita ma Chelsea tashi ta yi ɓaci a gidan Brentford a jiya a wasan hamayya na 'yan birnin London. Kenan ƙungiyar Stamford Bridge bata ci wasa ba a waje a Premier League tun nasara a gidan Tottenham cikin watan Disamba. To sai dai duk da wannan sakamakon Chelsea tana mataki na huɗu a teburin babbar gasar ta mola ta Ingila. Tuni dai Southampton ta faɗi daga gasar Premier League a kakan nan, za ta koma buga Championship a baɗi. Tottenham ce ta caskara ƙungiyar St Mary da cin 3-1, wadda take ta ƙarshen teburi da maki 10, wasa biyu ta ci a bana shine doke Everton a Nuwamba da cin Ipswich a Fabrairu. Ta kuma yi canjar da Town da Brighton da Fulham da kuma Crystal Palace, kuma ƙwallo 23 ta ci aka zira mata 74 a raga kawo yanzu. Idan na tsunduma gasar tseren motocin Formula 1 kuwa, direban motar Red Bull Max Verstappen shine lashe Japanese Grand Prix. Lando Norris matukin motar McLaren shine na biyu. Sai dai duk da haka Norris ne kan gaba da tazarar maki ɗaya tsakani da Verstappen a jerin yawan haɗa maki a wasannin bana.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, sai ku biyo mu a shirin hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To masu saurare, za ku iya leƙa shafinmu na intanet domin karanta sabbin labaran da muka wallafa, kuma babban labarin muna cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da fiye da mutum 50 a jihar Katsina. Za ku iya shiga ku karanta labarin har ma da wasu labaran da kallon hotuna har ma da bidiyo. Da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai nan da minti 30 za mu dawo da wani sabon shirin a shirinmu na hantsi. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shi, sai Ahmad Wakili da ya haɗa ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.